أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. To, qalu lahu bunyana. Magana dai tana nan cewa ayoyin da suka zo a baya, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kakkarya gunkuna, sun zo sun same shi, fa aqbalu ilaihi yazifun, suka zo suna gaggawa suna sauri, an zo an gaya musu an musu barna a cikin gunkunansu. Da suka zo su yi musu tambaya, ya ce qalu ata'buduna ma tanhitun, yanzu ku kwarin bautawa abin da ku kuka je kuka sassaƙa shi kuka yi shi kuma ya zama Allah. Allah da shi shi yake yi, shi sai ya ce wallahu khalaqakum, shi Allah shi yake yi ba yin sa ake ba. Wa ma ta'maluna, da abin da duk kuke aikatawa ma duk Allah ne mahaliccinsa gaba ɗaya. To ya gaya musu wannan, ai kaga ana jira a ji me za su ce, za su karɓi wannan wa'azin, za su saduda, za su musulunta, za su sallama ko kuwa a'a. To shine amsa da za ta biyo baya yanzu ko ta biyo baya a cikin wannan aya. Ƙalu, sai suka ce, mai tafsiri ya ce bainahum, a tsakaninsu, wato tsakaninsu suka gaya wa juna, to me za mu yi masa wannan, me za a yi, ya za a yi? Sai aka ce ubunu lahu bunyana, abin da za a yi ku gina masa gini babba, ku kewaye ginin, wato ba gini ɗan ƙarami ba, sai ka ce bunyana, aka ƙarfafi ginin yadda za a yi shi, a yi shi gini wanda ba za a iya fita ba, wato mai tsawo mai faɗi wanda zai cuta sosai, zai ci kiraye da yawa ba ɗan kaɗan ba, kuma wanda zai tsawo ba mafita. Ku gina wannan, in kuka gina fa alquhu, ku jefa shi, ba su ce fa adkhiluhu ba, ba ku shigar da shi ba, jefawa, saboda wutar a ce wani zai kama wani a je a kai shi har a saka shi a wutan, to shi ma wani ya ƙone, wanda ya je kai shi ya ƙone. Shi sa aka ce fa alquhu, ku jefa shi. Shi sa masu malaman tafsiri da yawa suka ce farkon waɗanda suka fara yin abin da ake kira majaujawa su ne mutanen Annabi Ibrahim. Wurin swimming, wajen yin babban ruwa ake swimming, za ga an danna wani abu haka sai cilla mutum zuwa can cikin waje mai nisa. To shi ake kira majaujawa. To ita majaujawa shi kaɗa ta ake yi da mutum, sai a danna abun, shi ma sai ya jefa ka inda ake so ya je. To shi yasa fa alquhu din malaman tafsiri da yawa sai suka ce da majaujawa aka jefa shi. Fa alquhu, ina za a jefa shi? A ce fil jahimi, cikin wuta. Ba kaga jahimu kamar yadda mai tafsiri ya tafi cewa suka famla hadaban wa abramuhu bin nari fa izal tahaba fa alquhu fil jahim, cewa suka hura wuta wannan ginin da aka ce su yi, tunda fa alquhu din da wannan gaba ɗaya da suke magana a jefa shi, to shugabannin ne suke ba da umarni ko kuma tsakaninsu ne suke ba da umarni wa junansu? Duk ɗaya ne dai, duk ɗaya ne dai, an dai ba da umarni wanda za su jefa su jefa shi. To ina za a jefa shi? Ba ce fa alquhu fil nari ba, ba ce ku jefa shi cikin wuta ba, fil jahimi. Wutar sai da ta zama jahimu, wato ta kai ta kawo harshenta da abin da ta fi ƙarfin wuta ta al'ada. To ita aka ce a jefa shi a cikinta, ba ta al'ada ba ce ba. A wani wajen kamar cikin suratul anbiya'i sun faɗi dalili da ya sa suka jefa shi, don sun ce ƙalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Abinda za a yi kawai da shawara ta yanke, ku taimaki gunkunanku, wansuru alihatakum.
Dan Allah ku ji. Allah da shi ne mai taimako, a nan kuma ana cewa a taimaki gunki. In kuntum fa'ilin. Wato ku a taimaki gunki dan an zalunce shi. Yace shi, to wanda aka ce a taimaka ba an fi ƙarfinsa ba? To kuma Allah kenan, Allahnsu kenan din kuma. Allahnsu kenan din. A taƙaice dai shine sai suka jefa Annabi Ibrahim. Riwaya ta zo daga Abdullahi dan Abbas a cikin Bukhari, wanda ma wannan hadisi yana daga cikin afradul Bukhari wanda babu shi a cikin Muslim. Abdullahi dan Abbas yake cewa hasbiyallahu wa ni'mal wakil qala ha Ibrahim hina ulqiya fin nari. Da aka jefa shi a majaujawar kafin ya je ya shiga wutar sai ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce, ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil ita ce wadda Annabi Ibrahim ya faɗa hina ulqiya fin nari, lokacin da aka jefa shi a cikin wuta. Sai ya ce wa qala hannabiyyu sallallahu alaihi wasallam hina qalu lahu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu wa ni'mal wakil. Yanda Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da za a jefa shi wuta, ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Haka lokacin da aka kawo annabi kwarmato na cewa ga Qurayshawa nan sun haɗu, jama'ar da musulmi ba su kai ko ɗaya bisa gomanta ba, da makaman da musulmi ba su da su, sun haro kanmu su annabi da sahabbansa. Dan su ji tsoro wai annabi a gaya masa wannan. Annabi mai ko kallon su ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. To irin yadda Annabi Ibrahim bai ga wutar ba, bai kalli jefawa ba, haka annabi bai kalli waɗannan da kururutawan ba. Shikenan suka jefa shi. To me ya faru? An jefa Annabi Ibrahim a wuta, ya tafi. To sai ubangijin wuta ya kira baiwarsa wuta, baiwarsa ce, ya kira ta ya ce ya naru, ya ke wuta, tabbas ta amsa. Ya ce to kuni bardan wa salama, ki zama bardan, yau ba wuta sunanki ba, ba ke ce wuta ba, ke sunanki sanyi, kuma sanyin mai aminci gawa ala Ibrahima, ga annabi na Annabi Ibrahim. Sun haɗa wuta don su ƙona shi, ya ce wutar kuma ta kare masa bawansa. Ko gane ba? Sun jefa shi wuta ta maganinsa, Allah ce kuma wuta kulan min da shi, in ya sauka ya ji daɗi, sanyi mai daɗi, a kula da shi kenan. Ala Ibrahima. To kun ji yanda Allah yake da bawan da yake bawa sosai. Shi kenan abin da ya faru kenan. Haka sun jefa shi dan ya ƙone, Allah ya ce wuta ta kula da shi, ya ce ta zama mai sanyi a gare shi. To
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Fa'aradu bihi kaidan, sai suka nufi kaidi da shi. Da yawa annabawan Allah makirci da ake shirya musu ana Allah yana kiransa da kaidi. Amma kaidi abin da aka san shi a luga ta larabci shine abin da aka shirya shi a ɓoye ba a san da shi ba, sai ka zo tab sannan ka ji ka cikinsa, shi ake kira kaidi. To zai yi naɗin ma kaidin ne, ma'ana Annabi Ibrahim yana inda yake sun aje shi bai san da duk hura wutar ba, sai da aka ɗauko shi sannan aka taho. Kuma shi ko ya sani ai ba gudu zai ba. In ya gudu ai yana kallon akwai wanda ya isa ya masa wani abin kenan. Shi ko ya san yana tare da Allah, in ya gudu ina za shi ba wurin Allah ba, nan ɗin kuma a wajen wa yake? Faja'alnahumul asfalina, sai muka sanya su su ne taɓaɓɓu, su ne taɓaɓɓu. Dan idan aka ce za a haɗa kai, za a kama ka, ga masu kamu ga ka, sai ya zama cewa suna yin haka, sai zama sun kama wani abu ba kai ba. Waye taɓe? Su suka taɓe. Annabi Ibrahim sun nufi cewa su ƙona shi, ya fita lafiyar salau.
Kuma ba wai da gudu bai wani abu ba, an ce malaman tafsiri da yawa suna kawo kissoshi a nan cewa ya fita yana karkaɗa rigarsa kawai haka. Da suka gan shi ya fita saliman, to ba a haka yato sun sake kama shi ba, su ma sun san wannan kuma ba mutum ne na al'ada ba. Inda da hankali, ko babu shi hankalin, ko babu shi hankalin wanda aka hurawa irin wannan wutar, idan shi kaga ya fito, kuma kai sai ka kusance shi in baka da hankali. Haukansa ya yi nisa ai, in kaga haka haka ya fita. To amma ba mu ji kuma labarin ya sun sallama masa ba. Dan da a nan ya kamata inda sallamawa su ce sun sallamawa kuma shi na Allah din ne kawai. Sun san ba abin da zai yi wannan in ba ubangijin da yake ta ammata ɗin nan ba, shi zai masa wannan. To ai sai a sallama wannan ubangijin kuwa. To amma ba mu ji haka ba, saboda dagawa dagawa in ta gaba, to kuma sai kaga ko gaskiya ta zo sai a kauce mata, an san kuma gaskiyar ce. Shikenan abin da ya faru kenan. Bayan haka kuma shikenan Annabi Ibrahim sai ya ƙoƙarin shirin tafiya, ya shirya rayuwa sabuwa kuma wadda ba a nan ba. Shine abin da ayar gaba za ta ba mu labari.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Wa qala.
نعم.
Sai Annabi Ibrahim ya ce inni zahibun, haƙiƙa ni zahibun ila rabbi, ni mai tafiya ne zuwa ga ubangijina. Zan tafi wurin Ubangiji, zan yi ƙaura zuwa ga ubangijina. To zai intiƙali kenan, intiƙali na masafa, na makani, ya tafi wurin Allah a inda yake. A'a, abin ma'anar wannan shine zai yi ƙaura, zai fita daga wannan ƙasar da babu bautawa Allah a cikinta, ƙasar da ake nema a cuci duk wani bawa na Allah. Zahibun, zan tafi ila rabbi, ai zuwa ga inda Ubangiji na ya umarta in je, inda ya zama cewa nan zai zama akwai ɗalaƙa, akwai sakuwa na abautawa Allah yanda ake so. To nan ne ila rabbi din. Sai ya ce sai hadin, da sannu zai shiryar da ni zuwa inda Allah ya nufa in je, da kuma inda ya fi cancanta in sauka in tafi. Aka ce sai ya fita, sai ya tafi Sham, ya ɗauki hanyar zuwa Sham, kamar yadda wata aya take cewa wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Sai muka tserar da Annabi Ibrahim da shi da ɗan ɗan uwansa Annabi Lutu zuwa ƙasar da muka yi wa albarka ga talikai gaba ɗaya. To Sham kenan kuwa. To amma sanda ya ce shi zai tafi ila rabbi, duk inda haisu wajjahani rabbi, duk inda Ubangiji na ya fuskantar da ni, na yi nan ɗin, inda dai nan zan samu nutsuwa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a tarihi ake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai fita daga Makka, sai ce Allah ka yi umarni in fita daga garin da ya fi soyuwa a gare ni, shine Makka. To Allah ka fuskantar ni ka kai ni inda ya fi soyuwa a gare ka. Inni zahibun ila rabbi sai hadin kaura ce, shi ma annabi kauran yayi haka ne. Da haka shikenan ya ce sai hadin, sannu Ubangiji zai shirya da ni. Sai ya fita ya tafi, ya ɗauki matarsa Sara da ɗan ɗan uwansa Annabi Lutu, haka suka tafi. Wannan a wannan tafiyar ce ma, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, wanda aka haɗu da kissa nan da Sara, aka haɗu da wani jabberin sarki da yake kama matan mutane, sai ya kama Sara ɗin. To an ce da ya zama ya nufi wani abu da ita, a take a sannan ta ɗauki, ta nemi ɗauki na Ubangiji, hannunsa ya ga hannunsa yana haka, ya sake ta, ya san wannan kuma ba irin waɗanda ya saba taɓa kamawa ba ne ba. To har shi ne ma ya mata kyauta da Hajara, ita ya ba Hajara, wanda ita kuma ta ɗauke ta ta ba Annabi Ibrahim ya aure ta. Kaji, kaga yanzu ai matan yanzu ita aka ba baiwa ta ce kuma ta sa aka aure ta. Yanzu aikin gida mace ta ce maka to aure wannan, akwai rigima. To ita hakan aka yi. Saboda haka shikenan Annabi Ibrahim ya isa Sham kuma ya zauna ya samu istikirari. A sannan ne kuma sai ya ga ai bai da ɗa, bai da zuri'a.
To sannan ne aya gaba za ta ba mu labari kuma ya nemi Allah ya bashi ɗa.
رب هب لي من الصالحين.
Rabbi ya ce, ya Ubangiji, habli, kai min kyauta, kai min kyauta, amma kyautar ta wato hibatu. Kyautar hibatu daban, a ɗa'u daban. Bai ce rabbi a aɗini mina salihina ba, sai ce habli. Amfani da kalmar habli tana nuna cewa duk wani wanda aka ba shi ɗa, duk yanda ya kai ga wani ganin ya haɗa set na cewa za a iya haihuwa, to sai in Wahabu ya jefa haihuwar. Mai ba da ɗa ɗin ba tare da wannan shirin ba kawai. Waɗansu sun yi shirin bai ba su, wasu ko ba su yi shirin ba ya ba su. Za ka ga Wahabu, kyauta Wahabu kenan. Kamar ya ce Ubangiji ka bani ɗa ba tare da wani sababi ba, na san ba abin da zai sa in haihu a yanzu, amma ba ni daga wurinka. Hab. Haka. Wato kyautar hibatu shine kyautar da ake yi wa ɗan adam na farko har tafi ƙarfin godiya ma. Na biyu bai cancance ta ba a yi masa. Shi ne Wahabu. Shi sa Allah yake mana gori akan Annabi Muhammadu. Laqad manna Allahu. To da mannu da hibatu duk ɗaya ne. Kyautar da ba za ka iya godi, in kai godiyar ma ba ta yi ba. Allah ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Kowanne daga cikin al'ummatan baya idan da sun san ya Annabi Muhammadu yake kuma suna da dama, kowa zai noƙe kai ya zo sai yanzu. To kai baka wani noƙe ɗin ba aka kawo ka a wannan lokacin. Ai sai godiya ga Allah, muna godiya. Da haka Allah ya ce laqad manna Allahu, Rabbi habli mina salihina. Annabi Ibrahim ya ce Allah ka bani kyauta ta ɗa. Bai ce Allah ba ni ɗa kawai ba, sai ce habli mina salihina, ka bani ɗa wanda yake salihi, ba kawai ɗa nake nema ba. Wannan kuma shine abin da ya kamata ma'aurata su burata kullum, ba in haihu in haihu ba, ba in samu ɗa in samu ɗa ba, ɗan waye? Ka dinga roƙon Allah, Allah kafin wannan Allah ya baka ɗa nagari. Shi kuma salihin ɗa shine wanda zahirinsa mai kyau, baɗininsa mai kyau, kuma mai biyayya ga iyayensa, mai biyayya ga Allah. Wannan shine ainihin salihin ɗa. To Annabi Ibrahim wannan yake nema, rabbi habli, sai ce amma mina, sai min ta zo ta maka bayanin abin da yake nema, sai iya wa Allah bayani. Shi yasa Allah ya san komai. Kafin ka roƙe shi, haɗarin da zai buga maka ina son kaza, to shi ya sako maka wannan haɗarin. Amma sai ya ce gaya mun kana so. To kai ka san ba kana gaya wa wanda bai san me kake so ba ne. An gane? Ita gayawar ita ake nema a wurinka kawai. Ka zama kawai mabukaci kake, bayyana bukatarka a fili a ji, shikenan, amma an san kana so. Saboda haka ba ana gaya duk mai addu'a ba yana gaya wa Allah abin da bai san yana so ba ne, ya sani. Amma so ake ka bayyana waye wanda yake mai bayarwa, wajen wa kake nema, me kake so. To yi bayani da kanka. Shi sa wani sahabi ya ce wallahi ko gishirin gidana sai na ce Allah ina son gishiri. An gane? Haka kawai mutane wallahi jama'a gatan yayi mana yawa. Kawai kowa banda ni'imar ba abin da yake so a banza, kuma ban ni'imar ya ci bilis, amma ba ƙoƙarin jajircewa da addu'ar sai da baki, ina so ina so, ko kuma in addu'a ce irin ta al'ada, Allah ya kawo kaza. Haba, ai tunda ka san ya sani yake so ka faɗa, to faɗan ma yi wata iri, faɗan ma yi wata iri, kwanta lankwashe zuciyarka ta durƙusa, kalli mai isa, sannan ka ce a taimaka mana, a taimaka mu. Amma haka kawai mutane ana ta abin nan. Addu'a tana da logogi da yawa. Sai rabbi habli minas salihin.
Allah ka bani ɗa nagari. To.
فبشرناه بغلام حليم.
Fa basharnahu, sai muka yi masa albishir, yana faɗa muna amsa, dan faɗin ta zo da ta nuna taƙili ne. Yana cewa Allah ka bani ɗa minas salihina, daga madagartan bayi. Allah ce fa basharnahu, a take muka yi masa albishir, muka ce masa an baka ɗa, amma gulamin halimin, ba gulamin minas salihin aka ce ba, minas salihin aka ce. Da sai a ce fa basharnahu bi gulamin salihin, aka ce a gulamin halimin, muna maka albishir ɗin samun ɗa mai haƙuri. Tun a nan ƙur'ani yana cewa Annabi Ibrahim, shirya, za a jarrabe ka, a jarrabi ɗan, amma kuma za mu ba shi haƙuri. Shi sa muka yi shi haƙurin.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني أن إني أرى في المنام أني يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر.
Allahu akbar.
ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Falamma balaga ma'ahu sa'aya, har an haifi ɗan, kasan ƙur'ani kenan da tattara komai, kuma in ya dunkule ya ajiye ma ka gane abin da aka tattara ko da ba a gaya ma ba. A nan ya roƙi ɗa a ba shi ɗa salihi, an ce za a baka ɗa amma mai haƙuri. Shikenan kawai sai muka ji an ce hatta balaga sa'aya ma'ahu, har ma dai an ba shi ɗan, ɗan ya girma ya kai cewa ya yi aiki tare da shi, ya zama ya kai munzalin tarayya irin uba da ɗan matashin ɗaɗin nan haka ya kai shekarun haka. Amma kun san dalilin da isa kuma Allah da ya ce bai ce falan ma ataina ko a ɗainahu ko wahabnahu walada ba ko a salihan ba, kamar yadda ce falan ma atahu ma salihan, ba haka Allah ya ce ba. Yayin da ɗan muka ba shi ɗa ya kai munzalin yawo da babansa ma'ahu ma'ahu. To me yasa aka nuna mana ɗan daidai wannan marhalar? Ɗa da yake daidai irin wannan ya fi soyuwa a rai, ba ɗan ƙanƙane ba ne da yana wurin iyali ko yana wajen wasu, ya kai duk inda uba zai suna tare, inda ɗan wani abu zai taimake shi. Shi a sa'aya ma ana ɗaukar ba tafiya ba aiki, ya isa ya taya shi aiki. To a sannan za ka ga ana da ɗeba kewa da ɗan, kuma gashi ɗansa kenan shi kaɗai. Abin da ake nuna maka a nan aka ce maka ma'ahu sa'aya, ka gane martabar da ɗan yake da irin yadda yake ɗa yake soyuwa wajen uba a daidai irin wannan matsayin. To don ka ji jarrabar da za a yi wa Annabi Ibrahim da ɗan, saboda ka san ga irin su balaga ma'ahu sa'aya ba, ya kai yawo tare da shi ko'ina. Malamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya, sai Annabi Ibrahim ya ce wa ɗan, ya kai ya bunayya, tasgiri ne na shafaka da rahama. Bai ce ya buni ba, bai ce in ka ce in ya ce ya buni yana nufin ya ɗana, amma sai ce ya bunai, ya kai ɗan ɗana, abin tausayi, abin jin ƙai, tasgiri abin da yake nuna kenan. Sai ya ce ya bunai inni ara fil manami, ni kam na gani, bai ce ra'aitu irin na annabi Yusufa ba, inni ra'aitu ahada ashara kaukaba, na ga a mafarki tauraro guda 11. Shi kuma nan sai ya ce inni ara, wato mafarkin ba so ɗaya ba, sai ya zo da muzari, na gaggani a cikin mafarki anni asbahuka, cewa ina yanka ka. Ya kai ɗana, na gaggani a cikin mafarki, ina ta gani a cikin mafarki cewa ga ka ina yanka ka. Banzur, ka san mafarkinmu kuma annabawa gaskiya ne. Sai ce masa fanzur ma za ta ra, yi nazari me kake gani akan wannan ƙariyar, Ta cewa gashi an ce in yanka ka, saboda mafarkin annaba gaskiya ne. Fanzur ma za ta duba me abin ganinka a cikin nan. Ku dubi irin tsari da usulubi da Allah. Shi Annabi Ibrahim tunda ya san mafarkinsa gaskiya ne, wahayi ne, kamar wahayi ne. To in ya tashi zai ce kawai kai Allah ya ce in yanka ka, ɗau hanya mu tafi kawai wurin yanka. Tunda umarni ne daga Allah, amma sai ya ce masa gashi ni na gani kamar ina yanka ka a mafarki, amma duba me ka gani. Sai ya sa ɗan a turba na cewa shi ma ɗan ya kai ya kawo a cikin ubudiyya da bin Allah, jarraba shi yake yi, ko bai yadda ba sai ya yanka shi, tunda Allah ne sai ya yanka. Annabi Allah ne ba saurarawa, amma sai ya bujirar da abin kamar tayi, fanzur ma za ta ra, kamar tayi yake masa. To bari ku ji ɗa na gari yadda yake. Ƙala, sai shi annabin Allah, annabi Isma'ila ko annabi Ishaqa a magana wasu, sai ya ce ya abati, ba baban ya ce masa ya bunayi ba, shi ma sai ya dawo masa da irin wannan, bai ce ya abi ba, shi ma bai ce ya babana ba, sai ce ya abati. Ita shi ya abati, shi kuma akwai maganar soyayya, akwai maganar tauƙiri a cikinta. Ya babana mai girma a ido na. Sai ce if'al ma tumar, if'al ma tumar. Kun ji amsar annabi Isma'il ko Annabi Ishaq. If'al ma tumar. Me kuka fahimta a cikin wannan rumnin amsar? Zaburar da babansa yake yi, ba maganar cewa da sai ya ce za ka yanka ni a mafarki kamar yaya ko me hikimar? A'a, if'al ma tumar, umartar ka akai ya babana, aikata abin da aka umarce ka. Yana hassahu alal fi'il, kamar yana zaburar da shi ma akan maza maza ya zo ya aikata. If'al kaga kamar umarni ne idan da daga na ƙasa ne zuwa na sama, na sama zuwa na ƙasa, amma wannan yana nema ne dan Allah ka zo ka yanka ni. If'al ma tumar. Sai ya ce me? Satajiduni insha Allah min as-sabirin, zaka same ni. Sai ya gwaba da mashi'a ta Allah, zaka same ni cikin masu haƙuri insha Allah. Bai bi layi irin na Annabi Musa ba. Satajiduni insha Allah sabiran, haka ya ce wa abokin tafiyarsa, zaka same ni mai haƙuri in ji Annabi Musa, kuma sai gashi bai haƙurin ba tare da shi, amma shi sai ya ce satajiduni insha Allah, in Allah ya yarda zaka same ni. To ba har da insha Allah bai ce kuma sabiran din ba, ya ce mina sabirina, daga cikin masu haƙuri, ba ni ne na farko ba. Allah kana da masu haƙuri, sani cikin su. Kamar haka ya ce. Wato a nan ga mahaifi ya bujuro zai aikata saƙon Ubangiji, ga ɗa ya karɓa, kowa ya hau ƙololuwa wajen martaba ta ubudiyya, yadda Allah yake so ya gabawa kawai ya ce yi, kawai ya yi. Annabi Ibrahim ɗin ɗansa kenan guda ɗaya, kuma kun ji balaga ma'ahun sa'aya, ya kai ya shiga rai, ana iya ɗan aiki tare da shi, amma aka ce ya yanka shi. Shi kuma ɗan aka ce za a yanka ka, ya ce fa marhaba, a aikata abin da aka umarce ka. Kowa ya hau kan ubudiyya, wato matuƙar kai matuƙa wurin bauta a wajen Allah, ya cika ba cikakken bawa na Allah. To dama shi cika, mutum ya kai matuƙa wajen cika ya zama bawan Allah tantagarya, to sai ya zama mai sallama wa dukkanin abin da Allah ya hukunta masa. To shi yasa fa ba wai a ce mutum bawan Allah ba ƙaramin mataki ba ne, ƙololuwa ne ma. Domin duk wanda ya hau kan wannan sai ya zama ba wani abin da zai motsa sai abin da Allah ya ce ya yi, ya sallama masa gaba ɗaya. Wannan matsayin bayan Allah da yawa suna nan akan su, tun daga kan sahabban manzo Allah. Sa'ad ibn Abi Waqqas yana cikin wanda idansa ya tsiyaye baya gani, kuma kowa ya san shi da mustajabud da'awa ne. In yi ma addu'a yanzu Allah zai karɓa.
To sai wani ya ce ka yi addu'a mana Allah dama da idanka, sai ce astahayi, ina jin kunyan Allah, fa qada'ullahi alayya khairun min raddi basari. Hukuncin da Allah ya yi min haka na san ba daga ni ba ne, to wannan hukunci ya fi min alheri, na karɓa daga akan ido na ya dawo. Kaji bayan Allah ke. Satajiduni insha Allah min as-sabirin. To
فلما أسلما وتله للجبين.
Falamma aslama, yayin da aslama, kaji wata kalma wadda take mafi ƙarfin jumla ta balaga a cikin Alƙur'ani, cikin jumloli waɗanda suka zo da balaga isasshiya, wannan tana ciki, ta ƙunshi abubuwa da yawa ne. Falamma aslama, Annabi Ibrahim baɗininsa ya sallama, zahirinsa ma ya sallama, gashi azaba zai tafi yanka. Shi ma ɗan zuciyarsa ta yarda kuma zahirinsa ta bayyana, ya miƙa wuya. Sannan duk shiri gaba ɗaya ya tabbata. Asalama duk ta ƙunshi wannan. Kuma wannan taslimi ɗin ba wanda zai faɗe shi in ba wanda ya faɗa ɗin ba, Allah. Domin idan zahirinka ta sallama, babanka ya ce kaza, ka ce to baba, sai a kira ka ɗa mai biyayya, amma wataƙila a zuciyarka ka ji cewa kawai dai kawai ne, amma dai na yarda. To wannan ba sallama ba ce, ba za a kai mutum wannan fagen ba. Amma aslama, Allah ya hangi zuciya Annabi Ibrahim da aka ce yanka ɗan, bai ji ɗar ba, ya sallama a zuci. Shi kuma ɗan sanda aka ce za a yanka shi bai ji kowane irin ɗar ba, ya sallama, baya da wani damuwa. Wannan ita ce sallama. Falamma aslama watallahu lil jabin, sai ya zama ya dora, ya kada, ya kwantar da shi Annabi Isma'il lil jabin, ay min nahiyatil jabin, ta ɓangaren goshinsa, wato ba ta haka ba, sai kwantar da shi haka. Malamai na tafsiri suna ta cewa hikimar haka wai dan kada ya zama yana yanka shi ko shi mahaifin shafaka na tausayin ɗa da uba ya faɗo masa, ko da sai ya yanka ɗin dai, ko kuma shi ɗan ya zama yana kallon uban, yana kallon zai rabu da uban. To wannan duk sai a kwantar. Amma duk wannan dai faɗa ake yi, babu shi a wani tabbataccen magana. Ko a zahirin ne ba wanda zai ji wani abu, ya sallama wa Allah din yanda Allah ya ce a sallama ta, ba abin da zai faru. Wa tallahu lil jabin. Na'am.
وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Fanadainahu, ga yanka wuka hatta hau kan Annabi Isma'ila. Nadainahu, sai muka kira shi, an ya Ibrahim. Kai da jin wannan kiran ma na soyayya ne daga Allah. Da an ce fanadainahu kawai kansa da katar ru'ya yayi, ko fa kulna da hu kansa da katar ru'ya, amma cewa ya Ibrahim, Allah Ibrahim na kiran sunansa, kakka yanka shi, a dakatar da yankan nan. Kiran da farko abin da zai bayar kenan, tsayar da wannan yankan da aka ce ka yi. Ka san Ubangiji, in ka ji doka, to ba a aikin illar take ba dalilin yin dokar, a'a, shi wanda ya ba da dokar kawai abin da yake so a yi, ba shi abin da ake aikatawa ba. Ba gane abin da ke ba. Da Allah yake cewa kar a yi kaza, kar a yi kaza, abin da Allah ya ce kar a yi ba laifi ba ne? To wannan shi abin aikata shi ne laifi, ko dokar da aka bayar ita ce ta mai da shi laifi? Yawwa, ba shi ne abin, ba shi ne laifin ba, dokar da aka bayar. Yanzu kashe rai tun a lokacin annaba gaba ɗaya har zuwa yanzu, ƙabila ba kashe ɗan uwansa ya ba? Aka ce an ɗora masa zunubin ɗan uwan nasa da kuma wanda duk ma ya kisan rai bayan shi. To tun lokacin annabi Adam kisan kai ne shi ba laifi ba ne? To yau Allah ne ya ce a yi kisan kan, in an yi kuma da laifi kenan. To kaga ashe ba a aikin abin yake ba, Shine abin da yake so a gani a dokar take. Kuma kisan kan ma na ɗa makusanci masoyi, Allah in ya ga dama ba sai bari a yankan ba. To haka yake hatta yanzu sujada, ai kaga ba za a yi kowa sai sujada ba, amma Allah sai ya ce ayi wa annabi Adam, shi ya kira umarni. Kaga ashe ba a laifin a cikin me waye ya ce ayi kuma menene aka ce ayi, amma ba shi aikin ba, ba shi aikin ba. Annabi Yusufa lokacin da ‘yan uwansa suka zo ya saka kwanan awo a cikin kayansu ba su sani ba, har sun tafi sai ce ayyatu hal'iru innakum lasariqun, kai matafiyan nan karafka a dawo mun da su, barayi ne. To Allah ba ya hana kage ba ko a mu bayi mutum bai abu ba ce yayi, to su barayin ne, ba shi yasa musu kayan ba. Kai in kai wannan ba Allah sai ya kama ka ba. Ta amma Allah ne ya ce ai haka, shi yasa ma a ƙarshe ma sai Allah ya ce kazalika kidna li Yusuf, haka muka shirya wa Annabi Yusuf yayi. An gane? To yanda kaga haka, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk doka in yayi, kuma an kaji an ce yayi wani abu ba wannan ba, to wannan abu wanda ya ce yayi wancan shi ce yayi wannan. An gane? Ba wani abin da yake in dai mai shari'a ne, to shi a wurinsa ba wani abin da ba za a ce ba daidai ba ne. Da haka ya ce na daina hayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, haƙiƙa ka gazgata mafarki, abinda muka sa ka kai a cikin mafarki wanda ka san gaskiya ne, saddaqtahu, ka gazgata shi, gashi kana shirin aikata shi. Sai ce me? Inna kadhalika, inna kadhalika, haƙiƙa mu haka nan yadda muka saka maka, muka ce ka bar yankan, za mu fanshi ɗan, ka dakata haka, ka kai wani matsayi tsohuwa na ihsani. To haka muke aikata wa bayinmu mai ihsani, masu ihsani. Kazalika ɗin tana komawa yadda muka tserar da Annabi Ibrahim tun a farko, da yanzu nan ma yadda za mu tserar da ɗansa, to duk wani muhsini za mu tserar da shi haka. Duk wanda ya kai martaba ta ihsani zai kai irin wannan gwadaban da ba za mu bar shi a cin masa ba. Ba mu bar Annabi Ibrahim ya an cin masa ba, dan muhsini ne shi, mai tauhidi ne, gaya tauhidi shine ihsani kuwa. Inna kadhalika najzil muhsinin. Saboda haka Allah ya ce ka gama da wannan ru'ya ta, ru'yar da ka gani ka gazgata ta, ka gaya wa wanda yake za a aikata abu shi ma ya gazgata ta. To amma me yasa ba a ce wa annabi, ba a ce kad saddaqatuma ba, aka ce kad saddaqata ru'ya? Ai shi ma annabi Isma'ila ai ya gazgata ru'ya. Eh to ai gazgatawa Annabi Ibrahim ita ta jawo, tana cikin gazgata annabi Isma'il, tana cikin gazgatawar wa mahaifinsa Annabi Ibrahim. Saboda da ya gaya masa kawai ifi almatumar ya ce, to kaga shi ya gargata cewa umarni aka yi masa, to shi kuma ya san ba dan umarnin ba ne ba zai yi ba. To haka gaskatawar su dai gaba ɗaya ta zama guda ɗaya ce kawai. Kuma dama tunda duk mafarkin annabawa shi ka wahayi ne, gaskiya ne, mafarki ne wanda irin namu na bayi na Allah ba annabi ba, to shine yake da matsayi ɗaya biyu uku haka, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisi. Cewa mafarki, dukkan mafarki kashinsa uku ne. Akwai mafarki da ɗan adam yake gani daga Allah, Allah ne ne fiye maka bushara ko ya ma gargaɗi, dukkaninsu mai kyau ne wannan. Sai ka ga mutum ya yi mafarki ya je aljanna, ya je kaza, an yana cikin wata ni'ima, to ana nuna maka wasu ayyuka da kake kai masu kyau ne, ci gaba.
نعم.
Waɗannan mafarkai duk suna nuna ka waɗansu abubuwa daban-daban. Dan akwai wanda yake mafarki ba ya ga Allah ɗin ma a mafarkin ya yi magana da shi, ana yi. Ko kai mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wannan bushara ne. To irin waɗannan mafarkan daga Allah ne. Mafarki na ɗaya kenan, wanda shine wannan mafarkin ma annabi a cikin wani hadisi yake cewa kashi 1 daga cikin 46 na annabta ne. Irin wannan ru'uyar saliha da mumini yake gani ko a ganan masa, Kashi ɗaya ne daga kashi 46 na manzanci, na annabta. To kaga ai yana da girma wannan. Kashi biyu na biyu na mafarki shine daga shaiɗan. Shi kuma haka kawai shaiɗan ya zo ya shirya maka wasu abubuwa daban-daban, duk waɗanda ba daidai ba, ko na tsoratarwa, ko ya haɗa ka faɗa da wani ɗan uwanka a cikin mafarki, ka ce na gane kulli na yake yi, shaiɗan ne, ko makamantan haka. To waɗannan duka su daga shaiɗan ne. Sai mafarki na uku shine abin da ka sa a cikin ranka kana so, wanda kullum yana ranka, to ka aiko insha Allah ka yi mafarki da shi. Isa yanzu da wani irin wanda yake ya matsu da mulki ɗin nan, kullum mulki yake da, in ba sa da wuya ya kwana uku bai mafarki ana naɗa masa rawani. In kuma ɗan siyasa ne, ya ce ya gan shi akan high table kamar ana rantsar da shi. To waɗannan duk ya zama abin da ka kwanta da shi ne, abin da yake ranka kullum ne, to shi za ka gani a mafarki. Yanzu wani ka ci wani abu ka kakka sha ruwa, irin abin da zai zama irin mai buƙata a sha ruwa kamar dambu, kakka sha ruwa, ka kwanta ka yi bacci, sai ka dinga ganin mafarkin ga ka a kogi amma liya, ga ka a wani wuri rijiya na bulbulo da wani irin ruwa da rai, zama da abin da kake ciki halin kenan. To na ka mafarkai wannan kashi uku ne. To mafarkin annabawa duk baya cikin waɗannan, duk baya cikin su. Mafarkinsu gaskiya ne, kamar wahayi yake. Shi ba shi yasa ba da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mafarki cewa an shiga Makka, wasu na da saisaye, wasu na da aski. Da aka zo wajen shiga umra waccan ta farko, umratul Hudaybiya, da za a shiga, da za a dawo suka hana a shiga. Wani yake cewa to ba kayan mafarki ba, gashi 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 gashi. To sai an faɗa shi, sai ya ce muku eh, na yi mafarki ko mafarkin annaba gaskiya ne, amma na ce muku wannan shekarar kuma ba an zo an shiga ba daga baya ɗin. Ya to shi ne. To.
إن هذا لهو البلاء المبين.
Inna hadha, Allah ya ce haƙiƙa wannan, lahuwal bala'ul mubin, lalle yana daga cikin bala'i, bala'in ma wanda yake a fili ƙarara. Jarraba ce wannan ta fili. Menene jarraba fili? Ɗanka ɗaya ɗaya guda ɗaya a ce ka yanka shi. Allah ya ce na jarrabi Ibrahim da musiba, jarraba wanda take bayyananniya. Ko kuwa inna hadha, haƙiƙa wannan, lahuwal bala'u, yana daga cikin jarraba mabayyaniya ta matsayi na Annabi Ibrahim. Ba wannan mai ya sunan su Hariri ba ke cewa inda imtihani yukramu rajulu aw yuhanu. Sai a wajen jarrabawa ne ake jarraba ɗan adam, shine ko ba shi ba ne. Ba wai haka kawai ake zama cikin sauƙi ka ce kai ne ba, sai mun jarraba. Inda imtihani yukramu rajulu aw yuhanu, a wajen jarrabawa ne ake girmama ɗan adam, ya kai aw yuhanu, ko a wulaƙanta shi inda kai ba. To inna hadha la huwa al-bala'u mubin, wannan jarrabawa ce al-mubin wanda take karara na Annabi Ibrahim ya kai. Kaga za a faɗi wannan, za a iya kallon haka a wannan. To.
وفديناه بذبح عظيم.
Wa fadainahu bi zibhin azim. Dama can Ubangiji ba jinin Isma'il yake so ba, yana so ya jarraba annabinsa, annabin Allah, cewa da sansa da san dan waye zai hau wani. San da yake, san da Annabi Ibrahim yake wa Allah ya kai ya kawo, sai kuma Allah ya ga Annabi Ibrahim na san ɗansa Isma'ila, sai ce tafka yanka shi. To dan haka ashe kenan wannan jarrabawa ce mai girma da Annabi Ibrahim ya ci, kuma ya ɗora san Allah ɗin akan san ɗan, ya tafi zai yanka ne. Ya ce inna hadha, haƙiƙa wannan, lahuwal bala'ul mubin, haƙiƙa jarraba ce bayyananniya. Wa fadainahu, sai muka fanshe shi, bi zibihin azim. Ka jata ne?
نعم نجاتا.
Wa fadainahu.
نعم.
Sai muka fanshi annabi Isma'ila ko annabi Ishaqa. Abin da yasa nake tafi da abin guda biyu, akwai maganganu ne guda biyu duka. Bizibihin, da wani abin yanka kafshin rago azimin, sai aka ce mai girma, abun fansa mai girma, mai girma, mai wajibin azma. Lallai na farko azimun ne dan daga Allah yake, abun fansar daga Allah yake. Na biyu, wa aka fansa? Annabin Allah. Na uku, daga aljanna aka ɗauko shi. Na huɗu, wannan ƙadiyyar ta zama sha'ira ta musulunci, cewa kar a yanka annabi Ismail a yanka rago, ya sa duk duniya idan wannan lokacin ya kowa sai ya yanka rago inda yana da iko, lai yake nan. Kaga abin ya zama sha'ira, ya zama sha'ira. Wa fadainahu bi zibhin azim.
وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم.
Watarakna alaihi, haka nan muka bar ai sana'an hasanan, kyakkyawan yabo alaihi ga Annabi Ibrahim fil akhirina, a jama'a ƙarshe. Daga lokacin Annabi Ibrahim har ƙarshe gaba ɗaya ba mu bar wata jama'a ba sai ta kasance tana so ta jingina kanta da Annabi Ibrahim, kuma sai ta yabe shi da kyakkyawan yabo. Kaga dai Yahudawa ba su zamani da Annabi Ibrahim ba, ba abin da ya ɗan da Annabi Ibrahim, amma sai suke cewa wai Annabi Ibrahim bai Yahudi ne. Haka Nasara, sai da Allah ya saukar da aya ce ma kana Ibrahim yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Namu ne Annabi Ibrahim musulmi. Rinto rinto zai zo su mana. Haka Allah ya ce wa fadaina wa tarakna alaihi fil akhirin, sai muka bar kyakkyawan yabo, abqaina alaihi fil akhirin sana'an hasana. Sai muka bar kyakkyawan yabo ga Annabi Ibrahim. Kowace al'umma na yabo ga Annabi Ibrahim, hatta salatin mu da manzon Allah ya koya mana da akwai Annabi Ibrahim. Ka gani, salamun ala Ibrahim. Ka karanta ne?
نعم.
Salamu, abinci aka yi na kiran salamu, aminci mai girma wanda yake ba yankewa ya tabbata gawa ga Annabi Ibrahim. Wato wannan kalmar, irin ire-iren waɗannan, idan ba annabawa Allah ya ƙarfafe su da ruhi mai ƙarfi ba, saukowar maganar zuwa a ce a kansu za ta hau, to da ta fi ƙarfin irin ruhuna na ɗan adam irin wannan magana ta Allah. In aka ce aminci kaɗai, ba a ce assalamu ala Ibrahim ba, salamun wani irin aminci ne daga Allah zuwa gawa, zuwa ga Annabi Ibrahim. Assalamul mutlaq a duniya gaba ɗaya yana tare da aminci na, a lahira gaba ɗaya yana tare da aminci na. To wannan ba sai farin ciki ya sa mutum ya mutu ba ma, idan ba da an masa ruhinsa mai ƙarfi ba ko? Eh, ai ya karaban magana ma in ta fito daga wani babba sai kaga wani ya kasa ɗauke ta. Eh, baka ga ba lokacin da za a yi hijira, ranar kullun Abubakar yana cewa Allah sa an za a yi hijira ne in zama a tare da kai. Rannan dai sai Allah ya ce wa manzan Allah, ka gaya Abubakar da shirya da za ku tafi. Faɗa masa da aka yi haka, matarsa ta ce da ya zo ya kwana bai bacci ba sai ya zaga ya ce yanzu da ni za a tafi. Ya kasa ɗauke maganar manzan Allah na zai hijira da shi saboda farin ciki. Amma ka kalli irin yadda Allah yake kallon manzan Allah, yake ɗora masa maganganu irin waɗannan su salamu ala Ibrahim ɗin guda dubu nawa annabi ya karɓa. Kalmomi innaka la ala khuluqin azim, inna a'tainaka al-kawthar, alam nashrah laka sadrak, ga sunan da yawa a cikin Alqur'ani. To Allah ya ƙarfafa ruhin irin waɗannan annabawa ne da suke karɓan magana.
كذلك نجزي المحسنين.
Kazalika, kamar yanda muka gudanar da ayyukanmu kan Annabi Ibrahim, lamarinmu ya gudana tun daga tserar da shi da bashi ɗa da muka bashi ɗa, da kuma muka ce ya yanka ɗan, muka jarrabe shi Ya ci jarraba da ya ci jarraba, kuma muka shiga cikin abin da muka jarrabe shi, muka ɗage jarraba daga kansa. Duka haka na jizil musulmina, duk wanda suke masu ihsani haka muke musu. Ba za mu fasa jarrabar su ba, amma ba za mu fasa kawo musu ɗauki ba. An gane? Ba wani Allah, Allah ba zai fasa jarrabar ka ba. Kanka ce wai ka zama na Allah ba za a jarrabe ka ba. A sunna kenan ta Allah, ka ji ma annabawan Allah ba fasa ba, amma ba a fasa shiga cikin lamarin su ba kuma. Eh, ba wa na Allah haka yake. Da ka daure in an jarrabe ka, baka san kowa da irin jarrabarsa ba. Su annabawa irin tasu jarraba kenan, kai kuma taka daban. Kai ma irin ta irin wannan din ake ba a gaya za ka yi. An gane? Masu zakka da masu abin da duk da za a ce ka fitar da ɗaya bin kaza rubu'ul ushri a cikin dukiyarka, jarraba ka ake yi. Kaga ka je Kwatano, ka je Lagos, ka je China, ka dawo, amma an ce ebo wani abu wannan je ka bayar. Jarraba ka ake yi. To kaga wani kuma ya bai ci jarraba ba. Da wanda suka ci jarraba da ba su jarraba, kana jin in an za a auna su wa suka bari jaye? Ku bani abu. Haji jani. Alai da asabi. Da waɗanda suke fidda zakka yanda Allah ya ce a yi, da wanda masu kuɗi ne ba sa fitarwa, in an auna su suwa za su fi yawa? A yi magana ba. Magana ta gaskiya, magana ta gaskiya ƙarara, wanda ba sa fitarwa. Akwai alama ai. Akwai alama da zan faɗa yanzu. Da ana fitar da zakka waɗanda Allah ya wadata yanda Allah ya ce a yi, da mabukata ba su zama kamar haka ba. Da mabukata ba su zama kamar haka ba. Da buƙatar ba za a rasa ta ba, amma sai ta yi ƙaranci ba kamar yadda take yanzu ba. Saboda wancan ya kawo, wancan ya bayar, wancan ya bayar, wancan ya bayar. Ai ana da yawa. Kuma yanzu wani shi abin da zai bayar ɗin sai ya ɗauki, yanzu ka ce misali, kaɗai amma in zai ka. Yanzu misali to, a ce unguwar nan sai a ƙirgo gaba ɗaya ‘yan unguwar nan, iya unguwar nan, masu kuɗi waɗanda suka kai Allah ya sa za su iya zakka, suna da dukiyar da za su zakka, a ƙirga su guda nawa ne. To duk waɗannan masu kuɗin a ce duk su haɗo zakkar gaba ɗaya a zo a raba talakawa. Jama'a saboda Allah, ai da an lilwanta, da an ɗan samu sauƙi. A ce su zo iya na unguwar nan su fitar su ba ɗan unguwar nan, su ma wata unguwar su ma su yi haka, wasu ta unguwar ita ma su yi haka, kar su tsallake unguwar kowanne, tunda kowanne unguwar ta akwai masu kuɗin. To a ce in za a yi wannan kuma wata shekara ma haka za a ƙara yi. Ai wani wannan abin da za a bashi ya isa ya je ya ɗan jajari na sai jajjala kafin ya ƙare ne a ɗan irin haka. Kai to ko ƙungiya ma za a kafa ne. Eh, ta unguwa kawai duk masu kuɗin unguwa malaman su zo su yi lacca a zo a samu abin nan. Kuma ba sai sun ba malaman ba, su raba da kansu ma. Da abin zai sauƙi, abin zai sauƙi. To ai Allah ya wajabta zakka ne din saboda haka annabi ya ce Allah ya wajabta zakka, ku ba da zakka, ba shi za ku ba ba, a karɓa daga mabodatan ku a ba mabukatan ku. To me ake nufi kenan da wannan? Sauƙaƙa buƙata ta abin nan. Kuma da sai ka ga daga sannan ma ɗan hikidi da ake samu da ɗan ƙulli na tsakanin mai shi da mara shi nan sai tafi. To.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Innahu min ibadina al-mu'minin.
نعم.
Haƙiƙa shi Annabi Ibrahim, ji Allah, yana daga cikin bayinmu muminai, ma'ana bayi da suka kai karansu ya kai tsaiko a cikin imani. Annabi Ibrahim kenan. Wa basharnahu.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Wa basharnahu, sai muka yi albishir Ga annabi Isma'ila, ai ga Annabi Ibrahim dawa bi Ishaqa. To gaskiya wannan tana daga cikin hujja mai ƙarfi daga cikin hujjoji da suke nuna cewa wanda za a yanka ɗin nan annabi Isma'ila ne, ba annabi Ishaqa ba. Amma magana tana da ƙarfi a wurin wasu. Wanda ya duba tafsirin Qurtubi zai ga Qurtubi ya ce wa annabi Ishaqa shine azzabihu, shine wanda za a yanka. Wanda ya duba tafsirin Tabari shi ma ya rinjayar da haka. Sa'id ibn Jubair yana kan wannan, da wasu sahabbai ma, Abdullahi ibn Mas'ud da Ibn Abbas, an rawaito cewa haka. Amma gaskiyar magana, jumhur na malamai da malaman tafsiri da malamai tun daga kan sahabban ma zuwa ƙasa sun tafi akan cewa wanda za a yanka annabi Isma'ila ne, ba Annabi Ibrahim ba, ba Annabi Ishaq ba. Me yasa? Wannan aya yanzu da muka karanta, jerin aya in ka taho da shi tun daga kan cewa rabbi habli minas salihin, Allah ka bani ɗa salihi, haka haka ya ce ko? To sai ya taho, ya taho, ya taho, aka bashi ɗan, ya zama an ce ya yanka ɗan wannan salihin, aka ce a fasa yanka ɗan, aka taho, aka taho, a wancan da ya ce rabbi habli mina salihin, sai aka ce fa basharnahu bi gulamin halim. Allah ba ni ɗa daga cikin sahayan ba, sai muka yi masa albishir da ɗa mai haƙuri, kuma muka ce ya yanka wannan ɗan mai haƙuri. Aka taho, aka taho, yanzu kuma sai aka ce wa basharnahu bi ishaqa, sai kuma muka yi masa albishir da ishaqa. Albishir biyu kenan. To ishaqan shine a baya za a ce a yanka shi kuma? A can an ce gulamin halimin, har an za a yanka shi, sai muka kuma yi masa albishir da ishaqa, wani ɗan kenan daban. To ashe wani ɗan ba shi za a yanka ba da. Kaga wannan hujja ce mai ƙarfi a siyakin aya. Sannan albishir shi ishaqa shi ma an yi albishir za a same shi, amma shi ba Annabi Ibrahim aka yi albishir ba, matarsa aka yi wa. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bi bushri, qala qalu salama, qala salam, fama labisa an ja'a bi ijlin hanis, falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahu wa awjasa minhum khifa, qalu la takhaf inna ursilna ila qaumin lut wa mar'atuhu qa'ima fa dhahikat fa basharnaha bi ishaq. Can bayan komai ma an gama wannan kwaniyar, an shiga cikin zamani, mala'iku suka zo wa Annabi Ibrahim suka ce sun zo su ne masa sallama, ya kawo musu dan abin tabawa, sai ya ga hannunsu baya tabawa, sai ya gane ba mutane ba ne ba kenan, shi mala'iku duk da suka mutane suka to ba su ci abincin nan ba, sai ga matarsa ta taho tana tsaye, suka kalle ta, Allah ya ce sai muka yi mata albishir da wa? Da Ishaq. Wa aka yi wa albishir da Ishaq? Matar. Har ta ce a alif ya walati a alif wa ana ajuzu wa hadha ba'di shaykha. Kaga wannan Ishaq daga bayan wannan kenan. Sannan a gen dai kuma duk inda ka ji an faɗi annabi Ishaq sai ka ce gulamin alimin ake cewa, ba halimin ba, shi kuma wannan halimin. Sannan Allah ya sifanta annabi Isma'ila a wurare da yawa da haƙuri, saboda ya haƙura za a yanka shi. Wa Isma'ila wa Idrisa wa Zalkifl, sai aka ce kullum min as-sabirina. Ko haka haka Allah ya wasafa shi da me wato me gaskiya, me gaskiya. Wa zukur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabi'a. Ya cika alƙawari, ya ce a tafi a yanka din, ya je ya kwanta za a yanka. To a duk wannan sai a ce ba annabi Isma'ila ba ne, ba annabi Isma'ila ba ne. Eh to shine annabi Isma'ila din ne. Akwai hadisi wanda wasu suke dogara da shi, wanda ya nuna cewa annabi ya ce wanda za a yanka Ishaqa. Amma shi wannan hadisin hadisi ne da akwai mutum biyu a cikinsa, waɗanda ɗaya munkarul hadisi ne, ɗaya kuma matarukul hadisi. Duk su biyu kuma suna cikin hadisi, ba za a izina da wannan hadisi. Shi sa wata ran Umar ɗan Abdul Aziz sai ya samu wani Bayahudi. Kasan su a Yahudawa, wurin Yahudawa annabi Ishaqa ne za a yanka, ba annabi Isma'il ba. Duk bayan annabi Ishaqa ne, Ishaqa ne. Sai wata rana akwai wani Bayahudi da ya musulunta, ya kyautata musulunta, Sai Annabi, sai Abdulaziz, Umar da Abdulaziz sai ce, dan Allah ya tambaye ka, wai a wurin ku a ilimi da ya zo a wurin ku cewa abin yankan nan Isma'ila ne ko kuwa Ishaqa ne? Sai ce wallahi Isma'ila ne. Abin da yasa muke cewa haka saboda an girmama Isma'ila wajen yanka, an fanshe shi, wannan sai shi yasa muke cewa ba shi ba ne Ishaqa ne, dan Isma'ila ya zama shi ne uba ga annabi na Muhammad. Kaji hasana ce kawai. To alhamdulillah.